Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta. Babi na shida. Lokaci ɗaya gabanta ya ɗan faɗi. Ta kuma limshe idanuwanta sanda ta jiyo muryar ya Al'amin yana tambayar Inna. Bata fito ba. Wannan wani baƙon yanayi ne da bata jima da tsintar kanta a ciki ba. A duk sanda za ta ji murya ko motsin ya Al'amin ɗin. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke tana ware idanuwanta da suka ɗauki mintuna a kulle. Sanda ta tsinci muryar Inna tana kiranta. Cikin yanayi na mai kama da mai alhini ko tsoron haɗuwa da yaya Al'amin ɗin. Ta zura takalmanta hafkwaba masu kyau, wanda Al'amin ɗin ne ya siya mata. Kamar yadda fiye da rabin komai nata da take amfani da shi na rayuwarta. Da shi suka fara haɗa idanu sanda ta fito tsakar gidan. Sai ta sauke idanuwanta daga kan shi da hanzari, saboda yanayin kallon da ya jefe ta da shi, wanda shi kansa bai san yayi ba. Ta yi masa kyau sosai yau ɗin. Duk da ya saba ganinta, amma yau ɗin kamar an ƙara mata girma da shekaru. Ita ma cikin ranta take taɗin shi. Ya yi wani kyau cikin shadda light blue da ke ta ƙyalli. Bisa alamu sabuwa ce kar yau ya fara sanya ta. Hakan kuma baya rasa nasaba da ɗaurin auren ɗan abokin malam ɗin da za shi, wanda malam ɗin ne ya wakilta shi ya je. Saboda a jiya shi ya wuce Nijar. Can dangin Inna da aka yi mata rasuwa zai musu gaisuwa. Ko kaɗan bata zargi kanta kan yadda take jin sauyi da baƙunta tattare da ya Al'amin ɗin ba. Saboda ita kanta tana ganin kamar shi ma ya sauya. Kallo da yanayin firarsu gaba ɗaya ya canza ta. Bata saba jin nauyinsa ba idan suna hira a baya. Tana hira da shi kamar yadda take yi da Yaya Sadiq. Amma a yanzu tana jin akwai wani bambanci a tsakaninsa da ya Sadiq ɗin. Tana ƙoƙarin gaida shi Inna ta fara mata faɗa. Kin san yana jiran ki, za ki shiga ki zauna? Inna, ban san lokaci ya yi ba fa. Girkin nan shi ya cinye min lokaci. Ta faɗa a shagwaɓe kamar yadda ta saba. Ɓoyayyen murmushi ya kubce masa, abin ya zame mata cikin jininta. Ta saba maganarta a haka. Abin da ke sake ɗaukar hankalinsa dangane da ita kenan. Duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa da kuma dannewa. Kai ma duk da kai Aminu, da ka yi tafiyarka ta san hanya ai ta tafi da kanta. Bai ce komai ba ya ɗan saki sassanyen murmushin nan nasa. Sannan ya matsa inda ta haɗa komai nata ya sanya hannu ya ɗauka yana faɗin. Mun wuce Inna, daga wajen ɗaurin auren shago zan wuce. Ba za ka dawo ka karɓi abin karin naka ba? Sumarsa irin ta buzaye da ke ta ƙyalli ya shafa da hannunsa. Ina da ayyuka da yawa ne Inna, akwai ɗinkin wata amarya da nake, na ce mata ta zo jibi ta karɓa. Ba na son ta zo ban gama ba. Kai Inna ta gyaɗa, ta san shi da matuƙar ƙoƙari wajen cika alƙawari. Mutum ne shi kaifi ɗaya mai matuƙar ƙoƙarin ganin ya cika alƙawari. Sam ba shi daga cikin jerin layin teloli. Haka ne, to Allah ya dafa ya tsare mana ku, sai kun dawo. Amin Inna, suka amsa gaba ɗayansu. Sannan ya sanya Iman a gaba suka fice. Cikin jikinta take jin kunya, nauyi da kuma wani irin yanayi. Yayin da shi kuma tunaninsa ya yi nisa game da yadda zai tafiyar da komai a tsakaninsu bisa tsari da tsafta. Tafiyar sai ta zo da sabon salo, saboda ba haka ya saba raka ta zana jarabawa ba. Sau biyu tana satar kallonsa, ya ganta sarai, amma sai ya kamar bai ganta ɗin ba. Har zuwa sanda suka yi tsaye a bakin titi suna jiran abin hawa. Daga layin cikin layin da yake facing ɗinsu. Wata mata da ke sanye da yunifom fari da ash, wanda hakan ne alamta ma'aikaciyar jinya ce, wato nurse, take tunkaro bakin titin. Dukkaninsu sun ganta har zuwa sanda ta iso titin. Daga nan ɗayan tsallaken ta tsaya. Kamar haka nake son ganinki. Ina miki sha'awar karatun jinya. Ina miki sha'awar ilimi mai zurfi. Muryar Al'amin wadda ta fara cika da amo na mazantaka a 'yan watannin nan ta ratsa kunnen Iman ɗin. A hankali ta ɗaga kanta ta sanya dubanta ga matar. Tun ba yau ba dama ta sani wannan shine burin Al'amin ɗin a kanta.
Ta daɗe da haddace hakan. Kusan kowa a gidan ya sani. Don haka sau tari idan suna irin wannan hirar ma babu mai ce masu uffam. Tsakaninsu ne. Ki yi min alƙawarin za ki cikan wannan burin. Cikin mamakin kalamansa ta ɗaga idanu kamar za ta kalle shi amma kuma ta kasa. Saboda tuna yadda take ji da kuma yadda idanuwansa ke mata nauyi yanzu a jiki da zuciya. Ba ke ba kula kowanne irin saurayi. Ba ke ba soyayya. Lafazin nasa ya ratsa ta tsakiyar tunaninta, ya katse mata shi. Shi wani sauti mai taushi kuma ƙasa-ƙasa. Wata irin kunya ce ta dirar mata, ire-iren maganganunsa kenan da suke caza mata kai, da kuma sake sanya ta jin kunya da nauyinsa. Maganganun da a baya baya mata su. Ta ɗan sadda kanta ƙasa, ƙaramin murmushi yana ƙwace mata. Eh, wannan ce hanya ɗaya da za ki taimaki cikar wannan buri nawa. Ki bari idan lokaci ya yi ni zan zaɓa miki ɗan ɗasheshen miji da zai dace da ke. Ƙarasa rufe ta kunyar ta yi, sai ta kare fuskarta da hannuwanta tana cewa, ni ban kula kowa ya Al'amin, kuma ma waye zai kula ni ni ma dube ni fa. Murmushi ne ya ƙwace masa sanda ya saka hannu yana tsayar masa da wata adaidaita sahu, sannan ya ba ta amsa. Kina da kyau Iman, ke kyakkyawa ce ta ajin ƙarshe ko farko zan ce. Irin kyan da ke jan hankalin kowanne namiji, wanda ke ba za ki gane hakan ba, amma a taƙaice ke sarauniya ce, wanda tun daga ranar ta samu sunan Queen daga wajen Al'amin, sunan da ya koma kiranta da shi lokaci-lokaci, musamman idan ya zamana babu malam ko inna a wajen, don ta Sadiq dama ya mai da shi kamar wani kakansa. Ba wai kunya ko nauyinsa yake ji ba. Yayin da sunan ya tsaya wa Iman, yake kuma matuƙar yi mata daɗi. Zuciyarta na ta mata saƙe-saƙe a kan Al'amin ɗin. Me yasa ya canza? Me yasa yanzu yake tsaya mata a rai? Cikin guntun karatun littafin Hausa da ta fara a ɓoye ya samu amsoshin da dama. Sai dai kuma har yau bai furta mata ina son ki Iman ba. To hakan me yake nufi? Tun ɗazun da ta zauna a wajen hankalinta yake rabi da rabi. Ɗaya a wajen ɗaya kuma ya karkata kan jinkirin shigowar Al'amin gidan yau. Yau biyu tana tura almajirin gidansu suna gano mata rumfar karatu ko yana wajen malam, sai a ce mata baya nan. Tun da ta gama ayyukanta ta yi alwalar magariba ta shimfiɗa masa tabarma ita da Inna. A nan wajen suka yi sallah take saka ran shigowarsa. Amma shiru kake ji. Ga shi har ƙarfe 9 na dare na haramar yi. Har Sadiq ya shigo ya ci abincinsa ya sake fita. Ta gwada kiransa ta wayar Inna kuma sau uku ana ce mata a kashe wayar take. Har Inna da ke jin rediyo ta rage sautinta tana jajjaɓin rashin shigowar tasa, wanda bata sauke ba sai ga sallamarsa. Wani ɓoyayyiyar ajiyar zuciya da bata san daga inda ta taho ba Iman ɗin ta sauke. Shi ɗin ma ko da ya shigo idanuwansa suna kanta. Ta miƙe a kunyace a kuma nitse tana gyara ɗaurin ɗankwalinta, tare da ƙoƙarin yi masa sannu da zuwa tana yunƙurin karɓar ledojin hannunsa. Yawwa Queen, ya furta ƙasa-ƙasa, yadda Innar ba za ta jiyo ba. Sai ta saki murmushi tana ɗora kayan saman daddumar da ta tashi a kai, inda shi kuma ya ƙarasa yana zama a kai, tare da yi wa Inna barka da gida. Ta miƙe daga kwanciyar da take tana amsa masa tare da tambayarsa daɗewar da ya yi yau, har tana shirin tura Sadiq ya dubo sa. Murmushi yana jin daɗin yadda har kullum Inna ke nuna masa ƙauna da soyayya idan ba bai dawo ba. Aiki ne yau ya riƙe ni Inna. Ban gama musu ba, kuma gobe za su shigo da safe su karɓa. Na katse ne na shiga kasuwa shi ya sa ɗinkin ya kai ni har dare. Jinjina kai Inna ta yi tana sake jin ƙaunar Al'amin ɗin a cikin rai da zuciyarta. Har kullum shi mutum ne da ke sanya cika alƙawari gaba da komai a rayuwarsa. Ya tsani saɓa alƙawari. Sannu da ƙoƙari, Allah ya yi jagora. Amin Inna. Iman na daga kicin tana ƙoƙarin haɗo masa abincinsa, tare da ɗora masa ruwan wanka take jiyo hirar tasu. Ta haɗa komai a natse a kuma tsaftace, kamar yadda Inna ta horar da ita ta fito da shi zuwa inda yake zaune. Sannu da aiki autar Inna, ya furta cikin kulawa. Ta saki murmushi bayan ta duƙa ta aje a gabansa. Kin ga, bar abincin nan zo ki ga. Siyayyarki ta tafiya Nasrin Memorial Academy.
Sosai maganar ta yi mata bazata. Makarantar da Inna ta kusa dukanta a kanta, saboda yadda ta nace ta kafe tana son makarantar. Ita kuma Inna ta hane ta da zancenta, saboda private school ce da duk term ake biyan kusan 15,000. Innar kuma ta san matsawar Al'amin ɗin ya ji to fa sai ya kai ta. Shi ya sa ta sanya ta a ɗaki ta ja mata kunne. Ko da ta sanarwa Malam murmushi ya. Ban san ko taɓarar auta ke damun Hajar ba. Banda haka ya ci a ce wasu abubuwan zuwa yanzu ta fara ragewa. Yaron nan hidima da kuma bautar da yake mata ko ciki ɗaya suka fito iyaka kenan. Kin yi daidai, ta ci gaba da zuwa ta gwamnatinta yadda ta saba, tunda ita take yi tun tasowarta, kuma tana da basirar gane abubuwa. Ga shi lafiya lau komai ke tafiya. Laƙwas jikinta ya yi sanyi, sanda yake fiddo siyayyar da yi mata yake kuma shaida mata sati mai zuwa za ta fara zuwa. An gama komai. Idanuwanta suka ciko raurau da ƙwalla tana satar kallon Inna. Tana tsoron kada ta ce ita ce ta tusa shi gaba akan dole sai ya kai ta, ko kuma ita ta gaya masa zaɓinta. Ta ɓangaren Innar ma jikinta sanyin yayi. Wane irin yaro ne Al'amin ɗin? Ta tabbatar yinin da ya har dare a shago kuɗin wannan siyayyar ya haɗa ya kashe wa Iman ɗin gaba ɗaya. Ta bi kayan da ya zazzage ɗin da kallo. Littattafai ne tari guda, school bag, takalmi mai kyau da 'yan makaranta, biruka da fensil, hatta da yunifom ɗin makarantar ga shi nan a ɗinke a goge. Sai sanyawa kawai. Faɗa sosai Inna ta rufe Iman da shi. Wannan karon har da Al'amin ɗin. Kan me yasa zai dinga biye wa Iman ɗin da duk abin da ta ce tana so? Ita ɗin 'yar wace ce da ba za ta ci gaba da zuwa makarantar gwamnati ba, kamar yadda sauran yara suke zuwa? Sosai ya ji babu daɗi saboda kukan da ya ga Iman ɗin tana yi. Sai da Inna ta soma sassauta faɗan sannan ya matsa magana cikin kwantar da kai. Yana mata bayani da za ta fahimta. Bambancin karatun gwamnati da kuma na kuɗi, tare da nuna mata shi ba yana sha'awar ya canza mata makaranta dama. Ba wai ita ta saka shi ba. Ya daɗe yana wannan tanadin. Sai da Inna ta tabbatar ba Iman ce ta tursasa shi ba sannan ta fara saukowa. Sai dai duk da haka ba ta bar mita ba. Yanzu kai da kake da nauyin 'yar uwarka a ka, ga naka karatun sannan kuma ka ɗauka duk wata lalurar Iman ka rungume. Murmushi kawai ya sake. Ba komai Inna, Allah zai yi. Mu dai a ci gaba da yi mana addu'a. Sannan don Allah Inna kar ki sake cewa komai, Sadiq ya ji. Ya faɗa da sauri. Saboda jin muryar Sadiq ɗin da ke shigowa da suka yi, kuma ya ga reaction na fuskar Iman, ya san Sadiq ɗin ɗan haɗa waje ne. Maimakon ya gyara sai dai ma ya ɓata. Sai dai duk da hakan da ya shigo shi ma sai da ya tofa albarkacin bakinsa. Magana dai bata mutu ba har shigowar malam. Shi ne ya yayyafa wa abin ruwa ya sanya albarka a ciki, ya kuma ja kunnen Iman sannan ya keɓe da Al'amin ɗin. Bayan kowa ya tashi ya ba shi waje. Yanzu kai Malam Al'amin haka za a yi da kai? Cikin fargabar ko wani laifi ya yi wa malam ya ɗaga kai ya dube shi. Malam ɗin ya fahimci abin da ke yawo saman fuskarsa. Sai ya saki murmushi. Kai da za ka zama magidanci nan gaba haka za ka zauna sai abin da take so za ka yi mata? Shi fa namiji kullum so ake ya zama tsayayye. Yana da kyau a dinga ba wa mata dama kan ra'ayi da zaɓinsu. Amma kuma ba fa akan komai ba. Ƙarƙashinka za ta zauna nan gaba kaɗan. To dole tun yanzu ka dinga aza ta akan tsari da tafarkin da take so ta kasance a kai. Cikin hikima malam ɗin ya dinga nusasshe shi. Daga bisani kuma suka faɗa hira. Wanda wannan ba sabon abu ba ne dama tsakaninsa da malam ɗin. Suna wa juna kallon ɗa da mahaifi ne. Ya jima yana nazari kan maganganun malam. Su suke ganin kamar yana biyan son ran Iman ɗin ne, wanda sam shi ba haka ba ne ba. Duk abin da yake wa Iman, tun kafin ya soma jinta da wani matsayi daban a cikin zuciyarsa kawo yau, yana mata ne saboda ta cancanta ta kuma dace ya yi mata hakan. Sau tari kuma zaɓi da ra'ayinsa ana samun arashi yana zuwa ɗaya. Iman ɗin ta daban ce cikin rai da rayuwarsa, duk da yana ganin abubuwa sosai tattare da ita. Ita ɗin ma kamar ta canza, amma nan gaba kaɗan zai ƙarasa buɗe mata komai. Yana son ya bi komai ne bisa tsari na hankali da dacewa. Da wannan ya kwanta a cikin ransa. Misalin 8:30 na safiyar ranar Litinin ɗin, Zaune take saman doguwar kujerar da ke falon Principal ɗin Nasrin Memorial Academy. Ta yi neat cikin shigar yunifom ɗin makarantar, da shi ma ya karɓe ta fiye da makarantar da ta baro. Idanuwanta sun yi narai-narai tana kallon Al'amin, da ya miƙe yana sallama da Principal ɗin. Bayan sun gama komai shi da Sadiq sun damƙa ta ga hannun hukumar makarantar. Baƙunta take ji sosai cikin wannan makarantar. Tamkar yau ne rana ta farko da ta fara zuwa makaranta. Al'amin ya waiwayo a natse ya sanya hannunsa a aljihun wandon lallausar yadin jikinsa da iya tsawon rigar ya tsaya a gwiwarsa. Ya ciro 200 ya miƙa mata. Idan ba za ki iya komawa gida ba ki jira ni na dawo sai na mai da ke. Hannu ta sa tana amsa, zan iya yaya. Ta amsa mishi a tausashe. Principal ɗin ya yi murmushi, wannan ƙanwar taka da alama kana ji da ita. Ya faɗa cikin salon barkwanci. Sai Al'amin ya waiwaya ya dube shi sannan ya saki murmushi. Auta ce. Oh, na gani. Ya sake sakin murmushi ya musu sallama ya bi bayan Sadiq suka fice. Tana zaune nan tana rarraba idanu har principal ɗin ya kira ɗaya daga cikin masu goge-goge da ke aiki a makarantar. Ta yi masa kiran assistant monitor ɗin SS1. Ba jimawa ya dawo ya ce tana zuwa. Ba a rufe minti 5 ba ta yi sallama cikin natsatsiyar muryarta. Tana sanye da yunifom irin na Iman ɗin. Iman ɗin ta bi ta da kallo, tana da haske sai dai bai kai nata ba. Tana da madaidaicin kyau, a ƙiyasce shekarunsu za su yi ɗaya da ita. Ga sabuwar students, a yi mata seat sannan a shigar da sunanta cikin rijista. Ok sir, ta amsa a ladabce. Sannan ta waiwaya zuwa sashen da Iman ke zaune. Suna haɗa idanu ta sakar mata murmushi. Sai ta soma takawa zuwa inda take ɗin tana dubanta. Har yanzu kuma murmushin bai bar kan fuskarta ba. Ta duƙa ta ɗauki handbag ɗin Iman ɗin tana cewa, taso mu je. Sai ta miƙe tana ɗan jan rigarta ta bi bayan yarinyar. Tare suka jera cikin yanayin baƙunta sai ta waiwayo ta sake sakar mata murmushi. Sunana Munira Hassan, ni ce assistant monitor na SS1. Monitor ɗinmu namiji ne, ke fa maye sunanki? Hajar Ibrahim Khalil. Yadda yake da kyau haka sunanki yake da daɗi. Munira ta faɗa tana sakin murmushi gami da kallon Iman. Martanin murmushin Iman ɗin ta maida mata tana cewa, na gode, suka ci gaba da takawa. Maganar Muniran na maimaituwa a ranta. Sai ta sanya hannu ta shafi fuskarta a fakaice. An jima ana faɗin ita mai kyau ce, sai dai ita bata taɓa ganin kyan ba a karan kanta. Haka nan bata taɓa baiwa maganar wani muhimmanci ba. Kai tsaye Munira ta kutsa kai cikin ajin, wanda ya ɗauki shiru, kowa ya ba da hankalinsa ga allon da malamin da ke tsaye yake ta cika shi da rubutu. Ɗaliban suna kwafa suna mayarwa zuwa ga littattafansu. Sallamar su sai ta ja hankalin kowanne ɗalibi. Dama matashin malamin da ke tsaye gaban allon. Ta ƙarasa ɗaurawa da malamin tana cewa, sabuwar ɗaliba ce in ji principal. Ya ce a saka sunanta cikin rijista. Kai ya gyaɗa gami da cewa ok. Idanuwansa na kan fuskar Iman, wadda ta fara jin wani iri, saboda yadda idanuwa suka yi mata ca na ɗalibai maza da mata. Musamman ita da banda firamare da ta yi da maza lokacin ba ta da wayo, junior ɗinta ajinsu mata ne zalla, kasancewarta government school. What is your name? Malamin ya jefa mata tambayar da harshen Nasara. Cikin sassanyar muryarta da take sanya janyo mata idanuwa ta amsa masa. Sai ya jawo rajista ɗin kusa da shi ya rubuta sunan, sannan ya ba wa Munira umarnin ta yi mata wajen zama. Kai tsaye seat ɗinta ta matsa mata, saboda tsarin zaman duk seat ɗaya mutum biyu yake ɗauka. Da su biyu ne a kai ita da ƙawarta, to bayan an shiga sabon term sai aka canza wa ƙawar ta makaranta. Hakan ya sanya take zaune ita ɗaya, saboda ba da kowa ita ɗin take jurar zaman ba. Ranar farko a makaranta ga duk sabon ɗalibi rana ce da ke cike da baƙunta da rashin sabo. Kusan hakan ta so faruwa ga Iman, sai dai kuma kirkin Munira ya hana hakan faruwa, saboda janta da ta dinga yi da hira. Ko da aka fita break tare suka yi break ɗin, aka dawo suka zauna a seat ɗinsu. Tana ta ba ta labaruka da suka danganci makarantar da yadda take. Har zuwa lokacin da aka kaɗa bel an tashi kenan. Iman ɗin ta saɓa jakarta ta nufi ƙofa bayan ta yi wa Munira sallama.
A ƙafa ta fara takawa sabida ta ɗan ƙara gaba inda babu cunkoson ɗalibai sosai.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast, wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 8096, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.